Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wannan babban abin farin ciki ne wanda za mu sanar da ku, kuma za mu iya cewa alhamdulillah, lallai tarbiyya da ilimin Alkur'ani ya yi rana. Babban malamin nan na addinin Musulunci, tsohon kwamandan rundunar hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda aka fi sani da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shi ne dai yadda muka samu sanarwa da ɗumi-ɗumi na ɗaurin aurensa da za a yi da budurwa, wato Hafiza Alkur'ani mai tsarki, kuma wacce ta zamto na biyu a gasar Alkur'ani mai tsarki na duniya da aka yi a ƙasar Larabawa ta Dubai, wanda dai idan ba ku manta ba, an yi wannan gasa ne tsakanin ƙasashe kusan 50 a faɗin duniya, wanda cikin ikon Allah, wato wannan baiwar Allah ta zamto ita ce ta biyu a duniya, wadda wata 'yar ƙasar Senegal ita ce ta zo ta ɗaya, wanda ko 'yar ƙasar Senegal ɗin idan kuka yi duba na tsanaki yadda aka zo aka tare ta da ta koma ƙasar ta Senegal, yadda ka san wata shugaban ƙasa, domin da jami'an tsaro da manya-manyan motoci da jami'an gwamnatin ƙasar, lallai sun ba muhimmanci ga Musulunci, yadda aka tare ta da irin motar nan da ake taron sarakuna ko kuma manyan shugabanni mai buɗaɗɗiyar sama da Kur'ani a hannunta, da kuma dai ana jinjina mata, ana alfahari da ita a wannan ƙasa. Gaba ɗaya a wannan lokaci sai da ƙasar ta san an tari wannan baiwar Allah. Amma dai nan ma sai mu ce masha Allah, duk da tamu ba ta samu irin wannan tarba ba, amma fa 'yan uwa sun yi ƙoƙari wajen yaɗa ƙoƙarin da ta yi a kafafen sada zumunta, wadda dai ta zo na biyu a cikin wannan gasa na duniya, wanda lallai kun san ba kowane kai ba sai wanda Allah ya bawa. Hafiza Haulatu kenan Aminu Ishaq, wanda yanzu dalilin haka shehin malamin nan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya hango ta kuma ya doke dukkanin manema da suke neman aurenta, har an sa ranar su wanda za a je jihar Zamfara a ɗauro auren. Bara dai mu sanar da ku rana da lokaci kamar yadda yake a cikin katin gayyata, kamar yadda muka wallafa a wannan shafi namu mai albarka. Gashi nan dai kamar yadda yake a katin gayyata, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa Kano da Hafiza Haulatu Aminu Ishaq, wanda za a yi kamar haka: Masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Rabi'a Gusau. Za a yi wannan aure a ranar 25 ga watan uku shekara ta 1444, wato bayan hijira, wanda ya daidai da 21 ga watan goma shekara ta 2022. Lokaci misalin ƙarfe 1:15 bayan sallar Juma'a. Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa. Amin summa amin. To jama'a, kun ga yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake ikonsa, kuma Allah yana haɗa kowace ƙwarya da ‘yar uwarta. Domin dai Hafiza wato ta yi ƙoƙari matuƙa ƙoƙari, domin dai irin wannan gasa da ake yi na Alkur'ani yakan zaburar da mutane da yawa, musamman matasa, inda dai wato kowa ya yi tunanin za ta zo na ɗaya, amma dai Allah ya sa an ɗan ƙetare ta da wasu 'yan point da ba za a iya cewa ba haka ba. Amma dai alhamdulillah tunda ta zo ta biyu, kuma yanzu haka insha Allahu kamar yadda muka sanar da ku, 21 ga wannan wata da muke ciki, wato nan da kwana 2 ranar Juma'a da za ta gabata, za a ɗaura aurenta a can Gusau, wato dai a masallacin Abubakar Mahmud Gumi. Da fatan za ku isa gurin kuma domin shaidawa. Daga ƙarshe muna masu fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya sa a ɗaura wannan aure lafiya, ya kuma sa wannan aure ya zama alkhairi ga rayuwarsu na wajen ɗaukaka da kuma taimakon addinin Musulunci baki ɗaya a faɗin duniya. Muna kuma ƙoƙari wajen ganin cewa wato wannan al'amari mun kawo muku shi daki-daki daga ranar da aka ɗaura auren, domin dai ya zama izina ga 'yan uwanmu mata da maza wajen zaburar da 'yan uwa da 'ya'ya da ba su tarbiyya, domin dai irin tarbiyya da ka ba ɗanka shine abin da zai nuna, abin da ya nuna shine abin da duniya za ta fahimce shi a kai. Kun ga dai wannan wani al'amari ne daga Allah, wanda Allah ya ba ta fitaccen malami, wanda ko ba komai addininta zai ƙara ƙarfafa, iliminta zai ƙara bunƙasa. Muna miki fatan alkhairi Hafiza, da fatan Allah ya riƙo da hannayen.